وأن الله عنده أجر عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin yardan Allah da falalarsa gare mu, insha Allahu yau za mu ɗora a kan darasin da muka fara game da abin da ya shafi ruɗin duniya da kuma ruɗin shaidan. A darasi na farko mun yi bayani game da ruɗi da rayuwar duniya take ruɗan bayin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya.
الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da Allah ya ce zai faru, abin zai faru. Duk abin da Allah ya alkawarta, wannan alkawarin tabbatacce ne. Allah sai ya ce, fala tagurrannakumul hayatud duniya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi garur, kar ku bar mai ruɗin nan shedan ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Inna shaytana lakum aduwwun fattakiduhu aduwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce lallai shaidan maƙiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwa, Allah ya ce to ku riƙe shi da gaba. Maƙiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwan, Allah ya ce shi ma ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Innama yad'u hisbahu, iyaka yana kiran tawagarsa ne, jama'arsa ne, liyakunu min ashabi sa'ir, saboda su kasance daga cikin 'yan wuta. Abubuwa guda biyu Allah ya gargaɗe mu. Fala ta gurrannakum alhayatud duniya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ce wala ya gurrannakum billahi algarur, kar ku bar shedan ya ruɗe ku. A waccar aya ta cikin suratul Luqman ne nake ji, ita ma Allah ya ce in ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakshaw yawman, sannan ku ji tsoron haɗuwa da wani ini, inin la yajzi walidun an waladihi, mahaifi baya iya amfanar da abin da ya haifa da komai. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi ko mahaifiya ba za su iya taɓuka ma abin da suka haifa da komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka abin da aka haifa shi ɗa ko ya ba da su iya amfanar da wadda ya haife su da komai ba. Inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Kun ga daidai da abin da Allah ya faɗa a suratul Fatir. Sai sake cewa fala tagurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, Allah ce kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku, shine shedan, ya raba ku da Ubangijinku. Mun yi bayani game da abin da ya shafi rudi irin na rayuwar duniya. Game da rudi na shedan, duk mu'amalar da shedan zai yi da ɗan adam mu'amala ce ta ya yaudare shi, ya ruɗe shi. Me bukatarsa? Kawai ya ga ka zama ɗan wuta. Ba shi da wata manufa. Yadda Allah ya tsine mishi albarka, ya nesanta shi da rahama, yadda Allah ya tsine mishi albarka, ya nesanta shi da rahama, to ba shi da wata buri, ba shi da wani buri in ba kai ma ya ga ka zama ɗan wuta ba. Jama'a muna fahimta? Duk alaƙa da shaidan zai yi da ɗan adam, duk alaƙa da shaidan zai yi da kai, iya abin da yake so ya ribata a game da kai shine kawai ya ga kayi asara ranar alkiyama. Shine ma'anan inna shaitana lakum aduwwun fattakidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu. Allah ya ce iyaka yana kiran jama'arsa ne, tawagarsa ne, liyakunu min ashabi sa'ir, domin su zama 'yan wuta. Allah ya ce iya abin da yake kira a kai shine ya ga duk wanda ya bi shi ya zama ɗan wuta. Yana da salo daban-daban, yana da salo daban-daban na yadda zai yaudare ka, ya ruɗe ka domin ka tafi a matafiyarsa. Me yake so ya cimma shine ya ga kawai ka rasa rahama a ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga kaidinsa. Iyaka yana kiran duk wanda zai kira ne, yana alaka da duk wanda zai yi alaka da shi ne. Don me yasa? Allah ce domin kawai ya ga ka zama dan wuta. Saboda haka duk abin da za mu ambata, ‘yan uwa, game da abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nusar da mu cewa wannan makirci ne irin na shaidan, wannan hanya ne na shaidan, yaudara ce irin ta shaidan, rudi ne irin na shaidan, mu yi ƙoƙari mu sa ido akan wannan hanyar, domin hanya ce da za ta iya kai ka zuwa ga azabar Allah. Lokacin da Allah ya tsine ma shaidan albarka, ya nesanta shi daga rahama, ya kore shi daga cikin aljanna sanadiyar ƙin yin sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wasalam da Allah ya bashi umarni. Bayan yaƙi Allah ya ɗebe albarka gare shi, sai ya ƙullaci annabi Adam da zurriyar annabi Adam a ransa. Jama'a muna fahimta? Lokacin da Allah ya mishi umarni su yi sujuda da mala'iku ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, mala'iku suka yi sujuda, shi ya ƙi ya yi sujuda. Allah ya tambaye shi dalili, ya faɗi dalilinsa na ya fi ƙarfi ne ya yi sujuda ma annabi Adam. Allah ya tsine mishi albarka, ya kore shi daga rahama. To sai ya ɗauki waɗansu alƙawurra na yadda zai taɓar da zurriyar annabi Adam, har yadda zai shirya gadar zare na yadda zai ruɗi 'ya'yan annabi Adam, sai da ya faɗa a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce in ya da'una min dunihi illa inatha.
يدعون من دونه قال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya'iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم إلا غرورا.
إلا غرورا. Allah ya ce in yad'una min dunihi illa inatha. Kafirai ba abin da suke kira suke bautawa koma bayan Allah face mata ko gumaka da suke ɗauke da sunan mata, irin Lata, irin Uzza, irin Manata. Wa in yad'una illa shaytanan marida. Allah ya ce ba wadda suke kira suke bautawa face shaiɗan kangararre. Allah sai ya ce la'anahullahu, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mishi albarka. Bayan Allah ya tsine mishi albarka, wakala sai ya ce a gaba ga Allah, la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Ya ce ma Allah, zan kwashi daga cikin bayinka wani kaso yankakke. Akwai kaso da zan ɗiba a cikin bayinka wadda zan halakar da su. Wannan ya faɗe shi ne a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a muna ji? Wakala ya ce ma Allah, la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Ya ce zan kwashi wani kaso ƙayyadadde daga cikin bayinka. Fala udillannahum, ya ce zan batar da su. Wala umanniyannahum, zan sa musu burace-burace. Jama'a muna fahimta? Yana daga cikin tarko mai muni da shaidan ke jefa ma ɗan adam shine dogon buri. Idan kaga ka fara calculation ya fara nisa, to ka natsu, wata gadar zare ce. Domin duk lokacin da mutum ya sanya wani buri a rayuwar duniya da ya karkata zuwa ga wannan burin, to a daidai lokacin yakan shagalta, ko mutuwa takan zo mishi ne bai ankara ba. Jama'a mun fahimta? Kira kuma da Allah ya mana, ko mutuwa ne za ta ɗauke ka, ya zama a kintsa kake, a shirye kake. Kar ka yadda a ɗauke ka kana rafkane, kana gafale. Fala udillannahum, ya ce zan batar da su, wala umanniyannahum, zan sa musu burace burace, wala amurannahum, ya ce zan umurce su, fala yubatti kunna adhanal an'ami, su dinga tsaga suna gutsire kunnuwan dabbobin gidansu. Mun karanta ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin, duka dabbobi ne da aka yi ta musu waɗansu alamomi, waɗansu a kunnuwansu, a nuna wannan dabbar ba a hawanta, wannan dabbar ba a ambaton sunan Allah a kanta, wannan an ware ta ce, an ware ta ne domin Allah. Ya ce zan umurce su su dinga alamomi na tsaga kunnen dabbobinsu domin shirka da tarayya da kire ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala amurannahum, ya ce kuma zan umurce su, fala yugayyirunna khalqallah, su dinga canza halittar Allah. Mutane suna kan tauhidi a da su kan shirka, suna kan sunna a da su kan bid'a, da kuma jirkita halittar Allah domin canza abin da ake so a yi ado da shi. Gyara gira, Annabi ya ce domin ado canza halittar Allah ne. Waɗansu suna wushirya domin ado, canza halittar Allah ne. Suna nan da yawa wadda sun shiga wannan babi, sannan kuma shaidan ya mai da shi abin ado a wajen bayin Allah. Wala amurannahum, ya ce zan umurce su, fala yugayyirunna khalqallah, su dinga canza halittar Allah.
Wa man yattakidhi shaytana waliyan min dunillahi, Allah ya ce duk wanda ya riki shaiɗan a matsayin majibancinsa koma bayan Allah, faqad khasira kusuranan mubina. Allah ya ce hakika yayi asara, asara a fili, inji Allah. Ya'iduhum, Allah ce zai dinga musu alƙawurra daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Ya'iduhum wa yumannihim, zai dinga sa musu burace burace. Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Duk alkawarin da shaytan zai yi wa bayi, Allah ya ce alkawari ne na ya ruɗe su. Jama'a, muna fahimta? Duka waɗannan ababa da Allah ya ambata mana a Suratun Nisa, Allah ya ambata mana ne don ya zama izna gare mu. Ai ba a gabanmu aka yi wannan abin ba, amma wani tarko ne na sharri wadda zai yi amfani da shi wajen halakar da bayin Allah. Allah sai ya sanar da mu ga abin da shaidan ya faɗa a kanmu da kuma irin shirin da ya yi a kanmu domin halakar da mu. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ce ba wani alkawari da shaidan zai yi wa bayi in ba alkawari na ya ruɗe su ba. Shi yasa ka tsaya ka kalli rayuwa, ka kalli abun da ke tattare da rayuwa. Idan kana tsane, in kana natse, za ka gane ka ruɗu ko kuma baka ruɗu ba. Jama'a, mun fahimta? A can Suratul Isra'i ya ce ma Allah, qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya?
أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال فمن تبعك منهم لأملأن.
Qala dhhab.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد يعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
illa gurura. Qala, ya ce ma Allah, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya? Yace ma Allah, kaga wannan? Ya nuna Annabi Adam. Yace kaga wannan da ka karrama shi a kaina, ka fifita shi a kaina, ka ce na mai sujuda, ban mai sujuda ba, ka tsine mini albarka. La in akhartani ila yawmil qiyama, Allah, har in ka cika mun alkawarina, ka jinkirta mun rayuwata har zuwa ranar alkiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, zan ja zurriyarsa na halakar da su baki ɗaya, waɗanda da su tsira, ya ce ma Allah, ‘yan kaɗan ne kawai. Jama'a, muna ji? Zurriyarsa ba mu ne zurriyar Annabi Adam ba? Inda za ka gane sharrin shaidan, mu me ya shafe mu a cikin magana? Mu muka ce ya yi sujuda ma Annabi Adam? Ba mu ba ne, ba kuma wa mu ya ma sujuda ba. Amma saboda wancan kulli da yake ransa, kala ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan da ka karrama shi, ka fifita shi a kaina, la in akkartani ila yawmil qiyama, har idan ka jinkirta mini zuwa ranar alkiyama yadda ka mini alkawari, la ahtanikanna zurriyatahu, zan ja zurriyarsa na yi fata-fata da su, illa qalila, wadda za su tsira yan kaɗan ne daga cikinsu. Ƙala zahab, Allah sai ce je ka, faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura, jahannama sakamako ce gare ku, sakamako cikakke. Wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika, ka yi wasa da hankalin duk wanda ka samu dama a kansa ta hanyar sautinka. Da yawan malamai suka ce kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ɗaya daga cikin hanyar da zai zo na ya kawo maka farmaki da nassin Qur'ani shine kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Wastafazis man istata'ta minhum bi sautika, ka ribata Ka ja hankalin duk wadda ka samu dama a kansa daga cikinsu da sautinka. Wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, sannan ka yi gangamin dakarunka mahaya da wadda suke ƙasa akan duk wadda ka samu dama a kansa. Dakarunka mahaya, dakarunka na ƙasa, wa ajlib alaihim bi kailika wa rajlika, ka kawo musu farmaki da dakarunka akan duk wadda ka samu dama in ya biye maka. Wa sharikum fil amwali wal aulad, sannan ka yi tarayya da su a cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. A ci haram, a ci haram, a ci riba, a ci riba, a yi ƙwace, a yi fashi da makami, a yi karuwanci, a nemi kuɗi, a yi duk abin da za a yi na sabon Allah a nemi kuɗi. Duk na daga cikin hanyar da shaidan ya shirya zai zo maka ta wannan hanyar. Ka dubi lissafin abubuwan da shaidan ya jero. Idan ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. In ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. In ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. Ya ce ka yi tarayya da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Wa iduhum, ka yi ta musu alkawari. Nan ma Allah sai ya ce wa ma ya iduhum shaitanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaitan zai musu, wa ma ya iduhum shaitanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaitan zai musu bayi, Allah ce shi alkawari ne na ya ruɗe su. Jama'a, ni muna fahimta? Ka ɗauki waɗannan gaɓoɓin daki-daki, kowace gaba kuma ka kalle ta da yadda ya yi alkawari, ya yi rantsuwa a gaba ga Allah zai bullo ma ɗan adam ta fiskoki daban-daban. Me yake so ya ribata? Allah ya ce kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta. Duka ayoyin nan guda biyu ku kalli ƙarshen su, Allah sai ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah zai ce duk abin da shaiɗan zai alkawarta maka ko ya saƙa maka, Allah ce zai saƙa maka ne na rudi, yadda zai ruɗe ka ya batar da kai. Jama'a, muna fahimta? Lokacin da ya yi ta waɗannan maganganu a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin suratul Hijr Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Qala ya iblisu.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala ya iblisu ma mana'aka.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
ما لك ألا
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar taɓo. Allah ya tara mala'ikun ya sanar da su zai halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Fa'iza sawaituhu, Allah ya ce wa mala'iku, idan na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai daga gare ni, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi mai sujuda. Jama'a muna fahimta? Lokacin da Allah ya ba wa mala'iku umarnin, ba a ma ƙera annabi Adam ba. Jama'a muna fahimta? Kawai annabi Adam bayan an halicce shi, an busa mishi rai, kawai ya ga mala'iku sun faɗi sun yi sujuda gare shi. Allah ya sanar da mala'iku, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, ya ce musu zan halicci wani ɗan adam daga tabo. Fa'iza sawaituhu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rayi, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda gare shi. Aka halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, aka busa mishi rai, fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, duka mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda ga annabi Adam alaihi salatu wassalam, illa Iblisa aba an yakuna ma'as sajidin, sai dai Iblis shine yaki ya zama daga cikin waɗanda suka yi sujuda. Shi Iblis ba mala'ika ba ne ba, aljani ne, jinnu ne. To amma darajarsa Allah ya ɗaga, sai ya sanya shi a cikin mala'iku, sai ya zam duk abin da suke yi tare da shi suke yi. Da Allah ya ba da umarnin, ya ba da umarni ne baki ɗaya da dukkan mala'iku da shi Iblis da ke tare da su. Jama'a muna fahimta? To duka mala'iku suka faɗi suka yi sujuda, Iblis sai ya ƙi yi sujuda. Kala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi, ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ya hana ka baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Jama'a mun fahimta? Wannan kuma shine karantaswar musulunci. Duk lokacin da wata tuhuma take kan wani, ko zargi yake kan wani, ko da a yi hukunci ma wani, dole sai an ba shi dama ya yi magana. Jama'a mun fahimta? Sai an ji dalilinsa. Mutum baya yin abu kawai ana ganin yayi abun a hukunta shi. Jama'a mun gane? Lokacin da Allah ya ce su yi sujuda ma annabi Adam, Iblis ya ƙi yayi sujuda. Jama'a, ai Allah ya san dalilin da ya sa Iblis bai yi sujuda ba. Ya sani ko bai sani ba? Amma saboda a karantas da mu, Allah sai da ya tambaye shi me yasa baka yi ba. To haka ake yi. Idan ka ba wa mutum aiki bai yi ba, to sai ka tambaye shi me yasa bai yi ba. In yana da dalili sai ya kawo, in bai da dalili sai a mai hukunci. Kala ya Iblisu, Allah ya ce ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka, meye dalili gare ka da baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba? Kala sai ya ce lam akun li asjuda li basharin, ya ce kawai ba zai sabu ba ne na yi sujuda wa mutumin da khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun, ka halicce shi daga busasshiyar bakar tabo. Ba dan yi ba ne kawai, ba dan yi ba. Ya kawo dalilinsa ko bai kawo ba? Ya kawo. Ya ce kawai ba zai yi ba ne, ba zai yi ba. A suratul Araf ya ce ni da wuta ka yi ni, shi da tabo ka yi shi. Ya ce ba zan mai sujuda ba domin na fi shi fawa. Jama'a mun fahimta? Lam akun li asjuda, ba zai yiwu gare ni na yi sujuda wa mutumin da li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun, ga mutumin da ka yi shi da busasshiyar tabo ba. Yace ba dan yi ba, ba dan yi ba. Qala fakhruj minha, Allah sai ya ce mashi dan to fita daga cikin aljanna. Fa innaka rajim, ka zam jefaffe, tsinanne, la'ananne, wadda aka nisanta shi daga rahamar Allah. Wa inna alaika la'anata, sannan la'anar Allah ta tabbata akan ka ila yawmiddin, har zuwa ranar alkiyama. Fa inna alaika la'anata ila yawmiddin, la'ana ta tabbata a kanka har ranar alkiyama. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah to ka mun jinkiri mana zuwa garan da za a tada bayi zuwa ranar alkiyama. Jama'a ni muna fahimta? Allah ya yi fushi, ya tsine mishi albarka. Ka dubi faɗin rahamar Allah, Maimakon da aka bashi dama ya ce Allah na tuba zan gyara, sai abin da ya roki Allah kawai ya ce a bashi lokaci a ja rayuwarsa har zuwa ranar alkiyama. Kun san dalilin da ya sa yi wannan roƙon? Saboda ni ne da kai da ke. Ba ya roki waɗannan dogon rayuwa ba ne, a'a, don wani dalili, sai kawai don ya samu dama akan bayin Allah. Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka jinkirta mini zuwa lokacin da za a tada bayi. Ƙala fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil ma'lum. Allah ya ce kana daga cikin waɗanda aka jinkirta maka, an barka, an barka. Ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa ga lokacin nan sananne, shine lokacin da za a yi tashin alkiyama. Ƙala rabbi, sai ce ya Ubangiji, bima agawaitani, Allah saboda taɓar da ni da kai, tsine mini albarka da kai, nesanta ni da rahama da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar da kafirci da sabon Allah wa bayinka a bayan ƙasa, wa la'ugwiyannahum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul muklasin, sai dai bayinka keɓantattu nagartattu su ne kawai da su tsira. Jama'a muna ji? Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima a gawaita ni, saboda la'ana na da taɓar da ni da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da sabon Allah a bayan ƙasa, wala ugwiyannahum ajma'in, sannan zan halakar da su na batar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul muklasin, wadda kawai zai tsira daga cikin su bayinka keɓantattu masu ikhlasi, masu yin abubuwansu don Allah. Mun ji abin da ya faɗa? To mu ɗauki wannan gaba, bima a gawaita ni la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da sabon Allah. To yana daga cikin hanya mafi haɗari da shedan yake amfani da shi na yaga ya taɓar da kai ko ya taɓar da ke, shine abun da yake sabon Allah ne, shi kuma ya mayar maka da shi abin burgewa ne, abin ban sha'awa ne. Daga ran da ka ji an karanta a cikin Alƙur'ani abu kaza sabon Allah ne, ko ka ji a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abu kaza sabon Allah ne, kai kuma sai ka ga abin yana baka sha'awa, to wannan tarkon ka fada cikinta. Jama'a mun fahimta? A gaba ga Allah ya faɗa, la uzayyinanna lakum fil ardi, duk abin da baka so, ya gaya ma Allah, duk abin da baka so to zan gyara abun na ƙayatar da shi a wajensu, su kuma ya zama wannan abun suke so. Daga ran da aka ce maka abu kaza Allah da manzon Allah sun hana, abun ba kyau, kai kuma ka ga wannan abun na baka sha'awa, wallahi wannan tarkon ta kama ka. Jama'a mun fahimta? Duka al'ummomin nan, duka al'ummomin nan, duk al'ummar da ka ji an halakar da ita ta irin wannan hanyar shedan ya je mata. La ilaha illallah. Ta irin wannan hanyar Iblis ya je mata. Duk al'ummar da kaga an halakar da ita ta zama halakakkiya, duk wadda kaga an halakar da shi, ba ga su Fir'auna duka ba, to ta irin wannan hanyar Iblis ya je musu. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa walaqad arsalna ila umamin min qablika.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Falamma nasu ma dhukkiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم مبلسون.
Allah ya ce walakad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakika mun aika manzanni zuwa ga al'ummomin da suka zo kafin ka. Lokacin da manzannin nan suka je, waɗannan al'ummomi sai suka tashi faɗa da manzanninsu, suka yi yunƙurin kashe annabawansu, suka ƙaryata manzannin Allah, suka ƙaryata annabawansu. Allah sai ya ce fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da matsaloli da cututtuka. Me yasa? Allah ya ce la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce domin su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah. Jama'a muna fahimta? Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. Me yasa lokacin da azabar mu ta zo musu suka gansu a wannan hali na kakani kayi tadarra'u, ba su kaskantar da kai ba? Allah sai ya ce ko walakin qasat qulubuhum. Allah ce sai dai zuciyarsu ne ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan ne ya kayatar musu da abin da suke aikatawa. Jama'a muna fahimta? Walakad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, amma da suka kafirce, fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da mummunan talauci, muka jarabce su da cututtuka da matsaloli. La'allahum yatadarra'un. Allah ya ce kuma mun yi haka ne don su kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah. Kamar wani ne ya ce to Allah gashi ai sun halaka. Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna. To me yasa lokacin da suka ga azaba ta tinkaro su tadarra'u, me yasa ba su kaskantar da kai sun koma ga Allah ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ce zuciyarsu ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce shaydan ya kayatar musu da abin da suke aikatawa. Abin da suke aikatawan da aka jarabce su, maimakon su gano cewa laifuffukan da suke yi ne, kafircin da suke yi ne sababin fadawansu cikin wannan matsalan. Jama'a mun fahimta? Sai ya sawwara musu, ya zayyana musu wani abu daban, sai tunaninsu ya koma kan wani abu har aka halakar da su. Falamma nasu ma dhukiru bihi. Allah ce lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, an gaya musu ga abin da Allah ya umurce ku da shi, sun ƙi. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu kofan komi alkhairi ta ko ta ina. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka yi farin ciki alfahari da abin da aka basu, akasnahum bagatatan. Allah ce kawai sai muka damke su kwatsam, fa idza hum mublisun. Allah ce sai ga su a cikin ɗebe tsammani da rashin mafita. Ai haka ne, idan aka ce sabon Allah yana haifarwa mutane abu kaza, to wani sai shaidan ya jefa mishi, a'a ba wannan bane, ai abu kaza ne. Jama'a mun fahimta? To su ma abin da shaidan ya yi musu kenan. Falaula iz ja'ahum ba'suna. Allah ya ce me yasa lokacin da suka ga azaba, cututtuka, matsaloli, talauci ya addabe su, tadarra'u su koma zuwa ga Allah, walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan sai ya canza musu tunani, sai ya maida tunaninsu kan wani abu, wallahi har sai da suka zama tarihi. Kun ji abin da shaidan ya musu? Adawa, Samudawa.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa adan, adawa, wa samuda da samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai wani sashi na gidajensu ya bayyana gare ku, in ma ba ku gansu ba. Allah ya ce ai kun ga gidajensu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaydan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, mummunan aiki suke kai. To da ya zo ba su mafita, sai ya tsara musu wani tunani, sai suka bi tunanin. Duka idan ka bi Alkur'ani, kowace al'umma za ka ga irin yadda ya ɗana mata tarkon ta fada. Su Adawa sai ya yaudare su da ai suna da ƙarfi. Jama'a mun fahimta?
Sai ya yaudare su da ƙarfinsu. Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi.
فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun, Allah ya ce adawa, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwa, suka ce waye ya fi mu ƙarfi, za a mana azaba, suka ce waye zai iya kama mu yi mana azaba. Mutane ne kira Allah ya ba da labarin su, wa iza batashtum batashtum jabbarin. Duk girman dutse haka ba'ade zai je da abin kankara ya fere shi, ya yi ciki da falo da duk abin da yake buƙata a cikin dutsen. Suka ce man ashaddu minna quwwa, ana cewa da a mana azaba, waye zai kama mu? Kaga ga abin da Allah ke gaya musu, sai shaidan ya kai tunaninsu zuwa kan wani abu, haka suka yi ta bibiyansu har abin da ya cin musu ya cin musu. Jama'a ni muna fahimta? To daga lokacin da daga cikin tarko da shedan ke jefa wa bawa, ke jefa wa bawa shine mummunan abu ne, sai ya soyantar maka da abun, ya gyara abun ta yadda ba za ka iya faɗa da abin ba, ba za ka iya kyaman abin ba. In kuma wata jarrabawa ta zo sanadiyarsa, sai ya kautar da tunaninka, amma dai kana nan akan wannan abun, abu ne mai kyau. Wa adan, adawa, wa samuda, da samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu a amalahum, shaydan sai ya kayatar musu da munanan ayyukansu, sai suka gansu a matsayin masu kyau. Fasaddahum an sabili, ya tsare su daga hanyar Allah. Wa kanu mustabsirin, kuma mutane ne da suke da basiran da za su gane, amma gashi ya kange su. Jama'a mun fahimta? Ai in ba ku manta ba, a gaba ga Allah ya ce zan kayatar musu da duk abin da ba ka so, su abin ya fara burge su, su fara bin wannan abu. La uzayyinanna lakum fil ardi, ya ce duk sabon Allah zan kayatar da shi a bayan ƙasa. Jama'a muna fahimta? To ka bi al'ummomin nan ɗaya bayan ɗaya, zaka samu duk al'ummar da ya je cin mata, zaka samu wani abu ne da zai halakar da ita, sai ya ƙayatar mata da wannan abin. Duk yadda mai wa'azi zai zo yana ga masifar, ga abun da zai halakar ɗin, to ba za su taɓa ganin wannan abin ba, don wannan abin yana burge su. Jama'a mun fahimta? To sai a kai tunanin su kan wani abu. Wannan alhuda-huda lokacin da ya zo yake gaya ma Annabi Suleiman labarin Saba, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wajadtuha wa qaumaha.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Fasaddahum.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Alhuda-huda ya ce ma Annabi Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na je Saba na samu wata mata ce take mulkansu, wa utiyat min kulli shay'in, wannan matan an ba ta komai da mulki yake buƙata, walaha arshun azim, kuma tana da wani gado mai girma. Ba ana ta Bilkisu mai gadon zinare ba? Inni wajadtuha wa qaumaha, na same ta da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna sujuda ga rana, suna bauta ma rana ne koma bayan Allah. Allah sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu a amalahum, shaydan shi ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Kaga har kafirci, a kafirce ma Allah, shaydan ke saka wa bawa wannan kafirci, ya bar tauhidi ya koma kan shirka, ya bar imani ya koma kan kafirci, ya bar sunna ya koma kan bidi'a. Jama'a mun fahimta?
Wajadtuha wa qaumaha, mun na same ta da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna sujuda ga rana, suna bautar rana koma bayan Allah. Sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan wa zayyana fa zayyana lahum shaytanu, shaydan ya kayatar musu da mummunan aikin su, fasaddahum anis sabili, ya kange su daga tafarkin hanyar Allah, wa kanu fahum la yahtadun. Allah ce ya ce saboda haka ba sa shiryuwa. Jama'a mun fahimta? To ka bi kowace al'umma idan ka je. Tallahi a suratul Nahl, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahum shaytanu a'malahum.
إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Allah ne fa da kansa ya ce tallahi, Allah ce na rantse da Allah, laqad arsalna ila umamin min qablika, hakika na aika manzanni cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaydan sai ya zo yayi ta kayatar musu da sabon Allah da kafirci. Jama'a ni muna fahimta? Abinda Allah bayi so sai ya zama wannan kuma shine passion. Daga lokacin da kaga wani sabon Allah yana baka sha'awa, to wannan tarkon ta kama ka. Duk al'ummomin da suka shuɗan nan haka yake zuwa da irin waɗannan laifuffuka sai ya ƙayatar da su. Yanzu a cikin 'yan kwanakin nan ba ana ta cece ku ce akan 'yan harkan fina-finai ba? Wani daga cikinsu ya yi bayani na irin fasadi da abubuwa da ake yi marasa kyau. To duk ka ajiye maganan abin da ya faɗa, ka ajiye a gefe. Kuma kai da kake harkan fim ko ke da kike harkan fim, ki duba Allah, ki duba girman Allah, ki tuna tsayuwa a gaban Allah. Producer ko director, ka tuna ran da za ka tsaya a gaban Allah, ka kalli harkar ku da kuke yi tsakaninka da Allah. Duk a bar abin da shi ɗan uwanku ya faɗa ba daidai ba ne, daidai ne, wannan duk mu ajiye. Mu kalli abin da da ni da kai producer, da ni da kai director, babu ja in ja, ka yarda saƙon Allah ne. Abu na farko, Allah ya haramta a cikin Alkur'ani, haramun ne, Allah bayi so wata mata ta yi ado wani ya gani in ba mijin aurenta ba. Doka ne a ƙur'ani. Don Allah, idan kana tuna ranar haɗuwarka da Allah da tsayuwa a gaban Allah, wannan harka da kuke, ka kalli wannan abun, wani abu ne ɓololo wadda baka isa ka yi musu ba, kamar yadda ba zan yi musu ba. Wata mace ta yi ado, ta yi kwalliya, Allah ya haramta ma darakta ya ga kwalliyanta. Allah ya haramta wa kyamaraman ya ga kwalliyanta. Allah ya haramta wa wani actor ya ga kwalliyanta. Allah ya haramta wa producer. Wannan ma sharri ne. Jama'a mun fahimta? Wannan sabon Allah ne duk duniya. Allah a cikin Suratul Nur yake cewa wa qul lil mu'minati.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Wa qul lil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن.
Duk tsayin ayan nan ba tana magana ne akan wanda zai ga kwalliyar mace.
أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ya ce bai halatta wata mace ta bayyanar da adonta a gaban wani ba sai abin da ya bayyana ba tare da saninta ba. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Allah ya ce su ɗauki kimaransu su lulluɓe jikinsu. Wala yubdina zinatahunna. Allah ya ce kar wata mace ta bayyanar da adonta, wani ya ga adonta, illa li bu'ulatihinna. Allah ce sai mazajen aurensu. Jama'a mun ji? Au aba'ihinna, ko kuma iyayensu. Au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu, ta yi adonta, surkinta ya ganta da adonta. Allah ya ce ba laifi a cikinsa tunda ai ba zai aure ta ba. Au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu, au abna'ihinna, ko ƴaƴansu da suka haifa, au abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu. Allah ya ce ba laifi su ga kwalliyansu. Au ikwanihinna, ko yayunsu ko ƙannensu. Jama'a kuna fahimta? Wannan fa ana magana ne kwalliya, ba fa tsiraici ba. Domin akwai bambanci tsakanin bayyanar da kwalliya, ado, da bayyanar da tsiraici. Mace ta yi wankanta, ta yi adonta, ta sa normal kayanta, to wannan kwalliyanta a kayanta na mutunci shine aka ce ya halatta waɗannan su gani, amma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya haramun ne ya ga tsiraicinta, ba dama ƙaninta ya ganta a cikin kayan bacci. Jama'a mun fahimta? Saboda haka nan ana maganan bayyanar da ado ne, ba bayyanar da tsiraici ba. Ko ƙaninta da suke ciki ɗaya, laifi ne ta zo tana ba da mama ma ɗanta ya tsaya yana kallon mamanta, don mamanta tsiraici ne. Nan ana maganar normal kwalliya, ta yi ado, ta yi kwalliyanta, to wannan su ne ake ƙirga wadda ya halatta su ga wannan kwalliyan. Jama'a ni muna fahimta? Saboda haka babu dama wata mata ta shiga kayan tsiraici ko a gidan mijinta ne ta ɗame jikinta tana yawo a tsakanin yaran gida, ko 'ya'yan mijinta ne, haramun ne su ga tsiraicinta. Adonta, ta yi kwalliya, ta yi shafe-shafenta, ta yi adonta, wannan an halatta ma waɗannan da muke kirgawa. Jama'a muna fahimta? Au ikwanihinna, ko yayunta ko ƙannenta waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Au bani ikwanihinna, babu laifi ƴaƴan yayunta su ga adonta. Au bani akawatihinna, ko ƴaƴan yayunta mata ko ƙannenta. Au nisa'ihinna, ko mata ƴan uwanta su ga adonta. Au ma malakat aymanuhunna, ko in tana da bayi, bayinta su ga adonta. Allah ya ce babu laifi. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijali, ko kuma irin marasa lafiyan nan wadda su ba su da sha'awan mata. Aw tiflil ladhina lam yazharu ala auratin nisa, ko ƙananan yara wadda hankalinsu su ba su san ma menene al'aura ko kuma sha'awa ba. Allah ce waɗannan kaɗai ya halatta wata mace ta yi ado su gani. Akwai darakta a cikinsu? Ai da yawansu kafin ta ma fara acting sai an zo an mata kwalliya. Shi fa wadda zai mata kwalliyan wani ma namiji ne yake mata. To shi wadda zai mata wannan kwalliya din, ko mijinta ne ya kira shi ya mata kwalliya, sabon Allah ne ya mata. Ko ubanta ne ya kira shi ya ce ka zo kama yata, haramun ne kai, balle yar wani da ba dangin iya ba na baba. Yanzu wannan masharri ne? Jama'a mun fahimta? Duk duniya Banda waɗannan da Allah ya faɗa a Suratun Nur, haramun ne wata mata ta yi ado, ta yi kwalliya, ka je ka kalli kwalliyanta. To idan ta yi kwalliyan ta tsaya za ta yi acting, ina da yake cameraman yana kallonta? Shi yana cikin wannan aya? Shi director na cikin wannan aya? Shi actor da za su yi abun nan ɗin tare da shi yana cikin ayar? To amma mafi muni shine, mafi muni a addini shine kana abun da ba daidai ba, a ce ba daidai ba ne, ka tashi za ka mai da abun kuma daidai. Wannan muninsa kuma ya fi komai. In ba daidai ba ne, ka yadda ba daidai ba ne. Akwai fatar Allah ya shirye ka, amma abu ba daidai ba, ka yi ƙoƙarin kare wannan abun sai ya zama daidai. Jama'a, mun fahimta? Abu na biyu, lulluɓe jiki. Ina yanzu maganan ado muka yi. Lulluɓe jiki, ko kai a musulunci baka isa ka ce matarka ta fita babu hijabi ba, ko kai ka bata dokan Allah bai yadda ba. Ina mun ji? Yanzu waɗannan 'yan mata da ake rawa da su ɗin da hijabi a jikinsu? Me yasa za ka zo kana faɗa akan ƙarya? Laifi ne, laifi ne. Annabi ya ce, "Kullu ibnu Adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun." Kowane ɗan adam yana laifi, mafi alkhairin masu laifi shine masu tuba. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, shikenan ba daidai ba ne. Ka je ka ci gaba da tuba da istighfari da koma zuwa gun Allah. Amma nuna abun daidai ne, wannan kuma zaka jefa kanka a halaka ne. Allah ya ce a Ƙur'ani, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika."
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu," ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "qul li azwajika," faɗa wa matanka na aure, "wa banatika," da 'ya'yanka mata suna na Fatima, "wa nisa'il mu'minina," ka faɗa ma duk sauran matan musulman duniya. Yar fim ta shiga ko bata shiga ba? Ta shiga ko bata shiga ba? "Wa nisa'il mu'minina," ka gaya ma duk matan muminai, duk wacce ta yi imani da Allah da ranar alkiyama, "yudnina alaihinna min jalabibihinna," su dinga saka jilbabansu har ƙasa, suna rufe jikinsu. Wannan ya shafi 'yan fim ko bai shafe su ba? To me yasa kana tsaye da yarinya, kana hulɗa da yarinya, kana mu'amala da yarinya, babu suturan da ubangijinta ya ce ta sa, kuma ka zo kana kare wannan harkar? Jama'a, mun fahimta? Ku ji tsoron Allah. Ku tuna duk daren daɗewa akwai ran da wannan al'amari zai zo ƙarshe. Akwai ran da wannan al'amari zai zo ƙarshe. Duk daren daɗewa akwai ran da za mu haɗu ga Allah. Idan ka samu kanka a cikin masu aikata ba daidai ba, ka gaggauta tuba ka koma zuwa ga Allah. Ka gaggauta tuba ka koma zuwa ga Allah. Ka nemi Allah gafara, Allah zai yafe ma. Ka nemi shiriya a wajen Allah. Amma ka zo ka kare barna. To yanzu dai ai mun ji wannan misali. Ba wata mata da ya halatta ta yi ado, wani darakta ko kyamaraman ko producer ya ganta, ko wani wadda za su yi shiri da shi ya ganta, ya ga adonta, saɓon Allah ne. To wannan kuma me matsayinsa a wajenka? Saɓon Allah ne wata mace ta fita ba tare da ta suturce jikinta duka ba, ina wacce za ta sa dogon wando tana rawa tana waƙa? Jama'a, mun fahimta? Saɓon Allah ne. Abinda Allah ya kawo ka duniya don shi shine ka yi addini. Ka je ka buge da wani abu da ba zai baka mafita ba. Sana'a, yi ma 'yan mata kwalliya shine sana'a. Yi ma 'ya'yan mutane kwalliya, ka sa 'yar wani a gaba kana shafa mata hoda a fiskanta, kana mata kwalliya, shine sana'a? Shine sana'a? Shine sana'a? Shine sana'a?
Rawa da 'ya'yan mutane shine sana'a. Magana ce kuma abin burgewa a rayuwa, abin burgewa. Kaga ko wa'azi wannan da ake yi, ka matsa da zuwa gun da ake wa'azi akan abun da kake yi wadda babu kyau. Kar ka damu da in an yi wa'azi wai ya taba abun da kake yi. Ka yi ƙoƙari in kana sauraro, wata ran za ka gyara. Kar ka dinga gudun abin da ake faɗa wadda kake yi wadda ba yi da kyau. Kar ka dinga gudunsa. Ka ji gobe, ka ji jibi, ka ji in Allah ya buɗe zuciyarka sai ka gyara, sai ka gyara. To wannan ƙayatarwan shaidan yake ma duk wanda yake so ya halakar da shi, sai ya shirya mishi wannan. Mutanen Makka, mushrikan Makka, lokacin da za a je yaƙin Badar, shaidan ya shirya musu wannan gadar zaren ya kai su.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Lokaci ya go? To bari mu fassara wannan. Ko ya kare? Wa iz zayyana lahum ash-shaytan.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da aka shirya yaƙin Badar, to akwai wata kabila da ta zama barazana ma Qurayshawa. Saboda haka sai suke fargaban kar wannan kabilar ta shigan ma musulmai ko ta ƙi ba ta goyon baya. Sai shaidan ya zo musu a sifar Suraqatu ibn Malik, wani jiko ne a kabilar. Kamar a ce ku tashi za ku yi wani rigima ko wani abun nan, sai wani babban hafsan soja sai ya zo ya ce muku babu komai. Kaga ai ku samu ƙarfin gwiwa. Ashe ya shiryo musu ne. Allah ya ce wa iz zayyana lahum shaytanu ko a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Ya tara musu, ya tara su, ya musu huɗu ba, ya ce ai ni ne wani. To a ƙasa a ce ba mai kuɗinsa ko ba mai ƙarfinsa, ya ce ma ba komai, ai za ka sake jiki. Allah ya ce wannan sharrin ya kulla musu. Wa iz zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas. Yace duk duniya ba wanda zai galaba akan ku, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Kawai sai suka bi shi. Sai da aka je Badar, mala'iku sun fara sauka. Malamin tafsiri suka ce sai ya ga saukan mala'ika Jibril. Ya san shi ko bai san shi ba? Ya san shi. Ya ga mala'ika Jibril ya sauka. Falamma tara atil fi'atani, lokacin da aka yi gaba da gaba da musulmai da kafirai, na kasa ala akibaihi, sai ya fara ribas yana baya. Wakala ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ya ce na ga abin da ba ku gani ba. Mala'ika Jibril ya sauko kan ai case. To da wannan ingiza mai kan turuwan shaidan ya kai su. To da haka ne, yau ka yi ka ce za ka tuba, gobe ka yi ka ce za ka tuba, kana yi kana yi, ko kuma a zo kana kare abun, kana ba ma abin kariya har ka isa bakin raminka. Jama'a, Allah a cikin Alkur'ani ya kiraye mu mu guji rudi irin na shaidan. Mun ji kuma daga cikin mafi haɗarin rudi da shaidan ke ma ɗan adam shine saƙa mishi, ya zayyana mishi sabon Allah, sabon Allah ya zama wani abin burgewa gare shi. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu daga sharrinsa da kaidinsa.
Allah ya bamu aljanna, Allah ya tsare mu daga wuta. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.